إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Asabar ko 10 ga watan Ramadan, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ta daidai da yau 1 ga watan 4 shekara ta 2023. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma addu'a Allah ya azurta mu aiki da shi a wannan wata mai albarka, a wannan masallaci na Zamzam. To in ba ku manta ba, jiya mun tsaya wato ƙarshen Suratu Yusuf, yau za mu ɗora farkon Suratu Ra'ad. Suratu Ra'ad sura ce Makkiya, wasu malaman ulumul Qur'an suka ce madaniya, amma dai ƙaulin da malamai suka fi rinjayarwa sura ce Makkiya, domin abin da ke cikinta na bayanan tauhidi da irin gwagwarmaya da ja da kafirai wajen inkarin suma da tashin kiyama. Kuma an kira ta Ra'adu, Suratul Ra'adi, saboda aya ta 13 ta zo da bayanin ar-ra'ad. Ar-ra'ad ita ce tsawa, ita ce jerin surori ta 13 in ka ɗauko daga Fatiha, Baƙara, ita ce sura ta 13, ayoyinta 44, kamar yadda malamai dai sun saɓani, amma dai sun ce ayoyinta 44. Wannan sura, wato jigon abin da take karantarwa shine wato mawdu'uha ar-ra'is ad-da'watu ila Allah ala tariqati al-istidlal bil kawn al-ulawi was-sufli. Wato ta za ta karantar da mu ne kira zuwa ga Allah ta hanyar kafa hujja da dalilai na halittun sama da Allah ya halitta da kuma halittun ƙasa da ya yi, wanda ya ka kalle su ka gansu kai ka san akwai wanda ya yi su. Wannan wanda ya yi su shine Allah. To hanyar da'awa na wanda kake kiran ka kira shi ya gamsu, ya yadda da Allah shine samamme, shine abin bauta, shi kaɗai kuma za a bauta ma. Wannan za ka nuna mai ta hanyar halittu da ya yi na sammai da kuma na ƙasai. Wannan abin da sura take karantar da mu kenan. Sannan kuma har wa yau da ababen da suke ga su kana gani ƙarar na ayoyin Allah da kuma wanda suke na ma'ana ne, wannan duka zai zo mana da wani usulubi mai ban mamaki, mai ban sha'awa. Abin da sura za ta karantar da mu kenan. Sura ce Makkiya, kuma sura ce da take bayani akan abin da ya shafi tauhidi da kaɗaita Allah. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce alif lam mim ra. Waɗannan harufa mun sha bayanin su a baya. Wato Allah shine masani da abin da yake nufi da waɗannan harufa. Wasu malaman suka ce an buɗe wasu surori da irin waɗannan muqatta'at na harufa alif lam mim ra, sad, qaf da sauransu, duka an buɗe ne da su don a nuna ma su Larabawa a lokacin mu'jiza irin ta Alƙur'ani, cewa wannan haruffan da su suke haɗa magana su yi alifun, ba'un, ta'un har zuwa ya'un, ana kiran su huruful hija'iyya, da su suke haɗa maganar su su yi kuma su nuna fasaha. To ga wani zance da Allah ya saukar, shi ne Alƙur'ani, kuma da wannan yaren nasu da waɗannan haruffan, to su haɗa mana su yi irin shi, wanda aka ƙalubalance su kuma ba su iya ba. Wasu malaman suka ce shi yasa ake buɗe surori da irin wannan, musamman wuraren da surorin da suka yi bayani akan Ƙur'ani. Farkon buɗe su kenan. Surar da muka wuce ta buɗe da irin wannan alif lam ra, ita kuma wannan an ƙara alif lam mim ra, guda huɗu kenan. To Allah shine masani dai, amma malamai sun yi wannan bayanin. Allah ya ce tilka ayatul kitab, tilka ayatul kitab. Wancan in ka ɗauki tilka a yadda take, tana ismul ishara ne da ke nuna abu a nesa yake. Wato tilka jam'i na ababen da suke nesa, mata kenan. To tana tsayawa a matsayin wani harafin kamar haza, ka ce haza abin da yake kusa da kai kenan, haza kitabun. Amma an ce ayat suna nesa, sai a ce tilka ayatun. Kuna ganewa? To malamai suka ce me yasa aka yi ishara da ismul ishara da ke nuna nesa, kuma abin kamar gashi ne? Ana so a ce wannan littafi, tilka ayatul kitab, hadhal kitab kenan, wannan littafin dai shi Alqur'ani, wato ainihin ayatul kitabi, ayoyi ne na Qur'ani, ba ayoyi ne da aka tsara su na wani abu da ba, ayoyi ne na Alqur'ani. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, wanda aka saukar da shi daga ainihin Ubangijinka, kuma alhaqqu a matsayinsa gaskiya shi Alqur'ani. Wannan alhaqqu din malamai suka ce shine khabar ko shine mubtada, ma'ana alhaqqu allazi unzila ilayka min rabbika, gaskiyar zance shine wannan da aka saukar daga Ubangijinka, shine Qur'ani, ko kuma shine khabar din, abin da aka saukar gare ka to shine gaskiya, shine Alqur'ani. Wato ana so a gaya mana Qur'ani ba mu'jiza da aka baiwa manzo da tafi mu'jiza irin ta Qur'ani, ko ba wani annabi da aka ba shi mu'jiza da ta kai girman mu'jiza da aka ba manzo Alqur'ani. Domin kowane annabi mu'jizar shi ta tafi ta ƙare da ƙarewar manzan. Yanzu mu'jiza ta Annabi Musa da Allah ya bashi na ya saki sanda ta zama cijiya, ya ɗaga hammatarsa ta riƙa haske, kaga ya tafi da mu'jizarsa. Annabi Isa ya raya matattu, haka kowane annabi mu'jiza da aka bashi ta ƙare da rasuwar wannan manzo, amma mu'jizan manzo ya yi wa fati, mu'jizar tana nan har yau har gobe, shine Alƙur'ani. Gagara badau har yau da sharran kafirai makiya addini sun yi sun yi su gaya za su sanya wata dasisa cikin Ƙur'ani sun kasa, ko su rage ko su ƙara ko su a'a, sai dai su je su yi takalma su yi ɗan ƙarami su saka ciki don a riƙa taka shi, ko ba haka suke ba? Amma harafi ɗaya su rage ko su ƙara ba su isa ba, saboda Allah ya alkawarin kiyaye shi. To shine na ake daɗa nanata mana tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi duk da aka su da tilka Ana so nuna girman su ne, kamar ga su can sama, ga su can nesa, waɗancan ayoyi da ake karanta maku. In ko ka ce ma'anar shahaza shine waɗannan ayoyi dai, to na littafi na Alƙur'ani shine tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, wanda aka saukar maka da shi daga Ubangijinka kuma gaskiya ne. Walakinna aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawa yawan mutane ba sa imani, ba sa imani da Qur'ani. In ka dubi population ɗin duniya, su wanda suka yi imani da Allah da manzansa da Alƙur'ani nawa ne? Ba mu da yawa. Mutanen China, mutanen Rasha, mutanen India a yanzu da wura duk duniya in ka dubi yawanta, majority wanda shine Allah ke faɗa mana, walakin da aksaran nasi la yu'minuna. To ni da kai sai mu gode ma Allah, muna cikin wanda muka yi imanin, kuma mu daɗa riƙe imanin, mu riƙa alfahari da shi, kuma mu riƙa bunƙasa shi. Dan shi imani yana ƙaro yana raguwa. Sada duk kai ɗa'a ga Allah, imanin ka ya burin ƙasa. Sada duk ka saba ma Allah, imanin ka yayi ƙasa. Allah ka ba mu ikon bin Allah da bin dokokinsa yadda imanin mu zai girma ya tafi, ko bai kai irin nasu Abubakar ba da Umar da Umar da Usman da Ali, to mu dai kama kafarsu. Allah ka sa mu dace. Shi yasa ayar da muka karanta can cikin suratu Yusuf take irin wannan, wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafi yawan mutane fa ba za su imani ba ko da kai manzo kana kwaɗayin sayan. Haka masu kira ta hanyar manzo su ma yau da iya wa'azinka da fasaha ka da zalaka ka sai dai ka yi, wasu na nan ba za su taɓa fahimta ba ko ba za su taɓa ji ba, saboda an riga kalmar nan ta riga ta tabbata a kansu cewa za a cika wutar jahannama da su. Allah Ubangiji mun gode ma da kai musulmi, kuma Allah ka tabbatar da imanin mu, Allah ka ƙara shirye da mu. Me Allah ya ce?
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Na'am, Allah madaukake ya ce Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya ɗaga sammai ba tare da wani turke ko turaku da kuke ganin su ba. Amadin wato filoli da suka tokar samman. Allah ne ya halicci sammai ya ɗaga su da wato ba tare da wasu turaku da kuke gani ba. Sun mastawa alal arsh, sa'annan ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Wa sakhkhara shamsa wal qamar, Allah shine wanda ya hore rana da wata, kullun yajri li ajalin musamma, kowane cikin su yana gudana yana gudu zuwa wani lokaci ambatacce, shine tashin kiyama. Rana ga ta nan tankan a halicce ka, tun da Allah ya duniya haka take ta yi, kullun ta je ta faɗi ta dawo. Haka wata, haka Allah ya gaya mana yanzu a nan, kullun yajri li ajalin musamma, kowane a cikinsu yana gudu yana tafiya ne ya je ya dawo har zuwa wani ajali ambatacce, shine ajalin na tashin kiyama. Yudabbiru al'amra, Allah shike gudanar da al'amura yadda yake so. Yufassilu ayati, kuma shi ke rarrabe ayoyi da hukunce-hukunce, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Ko wannan zai sa wato ainihin ya zama kun sakankance, kun sami yaƙini game da haɗuwa da Ubangijinku. Tun da ranar nan da wata akwai ranar da ranar za ta hudo daga mafaɗarta, ranar da al'amura za su rikice, ranar da taurari duk za su zama yadda za su zama. Eh, wa idan nujumun kadarat, haka Allah ya ce, idan taurari gaba ɗaya ka hargitsa su, yadda suke tafiya ran nan ba haka za su yi ba. Eh, ita kanta sama duk ta tsatsage ta kekkece, duk abu duk ya zama yadda ya zama.
Ranar da ɗan adam zai ce zai riƙa gudu, ka ga yadda ɗan adam ke son ɗa da uwa da mahaifa, amma ranar ya gudu ta kan shi yake. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. To wannan ababa da Allah ya sa, ya sa ne ko zai zama la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, ko zai sa ku sakankance, ku sami yaƙinin yarda da haɗuwa da Ubangijinku, ku yi shirin wannan rana. Shi yasa aka sanya rana, aka sanya wata, Allah ya hore su, ya halicci sama akan mu ga ta nan, ya ɗaga ta ba tare da wani turke ba. A nan Ibn Kasir yake cewa wato Allah Maɗaukaki zai mana bayanin ƙudurarsa da ikonsa da girman isarsa, yadda ya halicci sammai, ba sama ɗaya ba, samawat aka ce, ba khalaqa sama'i ba, ya zo wurin khalaqa sama, amma nan cewa kai Allahu allazi rafa'a samawati, Allah wanda ya ɗaga sammai. Malamai suka ce samman nan guda bakwai, wato ainihin wata akan wannan saman tamu, to sannan da wata wacce take binta ta biyu ta fi wannan ɗin ta, wato ta fita, ta uku ta fita, ta huɗu ta fita ta uku, ta biyar ta fi ta huɗu, ta shida ta fi ta biyar, ta bakwai ta fi ta shida. Haka Allah ya halicce su sammai ɗin, kuma duka ya ɗaga su bigairi amadin tarawnaha, ba tare da wani turke ko fila da aka kafa wanda kuke gani ba. Maganar ganin, malamai suka ce wato an sa akwai dirkokin ne, amma ku ne ba ku gani, ko kuma a'a babu su. Da aka ce bigairi amadin, babu ɗin. Fassara biyu malamai suke na tafsiri, suka ce wanda suka ce babu ɗin, Allah ya halicci sammai babu wani turke da ya riƙe ta, shine magana mafi inganci. Wasu ke ce a'a akwai su, sai dai wato ku ne ba ku ganin su. Bi gairi amadin tarawnaha, ya halicce su sun tsaya ba tare da wani turke da ku kuke gani ba, akwai shin kenan. Wasu ka ce a'a ai Allah ko ya bi gairi amadin tarawna, ba tare da wani turke da kuke gani ba. Ya jama'a, wannan rufin na sama kuna ga zai tsaya? Mu zauna ƙarƙashin masallacin nan ba filolin nan ba wannan gefen nan? To amma Allah ya sama ga ta nan, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai, dukkansu ya ga su nan muna gani tun da aka halicci sammai. Ba magana can ya ɗan lotso, can za a yi renovation ɗin shi, ya burma can ya haka, tun da Allah ya su. Wai in Allah yana faɗin halittunsa fa, ba wai mu ji ne kai, a'a, ana so hankalinka ya tafi zuwa ga wanda ya halitta. In kana ganin girman sama ko sammai bakwai, to koma ka kalli girman wanda ya su, shine Allah, sai ka kaɗaita shi. Shi yasa Ibn Kasir ya faɗe su guda bakwai ɗin nan. Wato ainihin wata ayar can cikin Suratul Talaq, Allah ke cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha wa anna, ko haka ne? Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Cikin Suratul Talaq kenan. Allah ya ce Allah shine wanda ya halicci sab'a samawati, wato sammai guda bakwai. Kaga ita can cewa aka Allah, wato Allahu allazi rafa'a samawati, samawat kawai ake faɗi jam'in su, amma nan ƙarara aka ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi mithluhunna, sannan da kuma wato mithlahunna, da ƙasa ita ma kwatankwacin sammai bakwai ɗin. Kuna ganewa? Yunazzilu al-amru bainahunna, kuma yana sauko da umarni tsakankanin su. Mu halittun da muke nan, ga namu umarnin nan, mu bi Allah, mu daina saba masa. Wata saman mala'iku ne da umarnin da ake ba su. Haka haka Allah duk yana sauka da umarninsa tsakankanin wannan sammai ɗin. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, dan kusan lallai Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma haƙiƙa Allah ya kewaye ga dukkan komai da iliminsa. Samman nan bakwai gaba ɗaya, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Sai ka koma kuma can ka ji ga sammai bakwai, bayan sammai bakwai Sannan sammai bakwai nan gaba ɗaya aka ɗauke su dangane da kursi na Ubangiji. Kursi ita kuma ta yalwace su gabaki ɗayansu. Samman kamar ka ɗauki wato wani ɗan zobe ne ka je falalen wurin da ba komai ka jefa shi, ya za a gan shi? Bayan da yake. To haka sammai bakwai nan duk girmansu da muke gani dangane da kursiyin Ubangiji da Allah ya ce wasi'a kursiyyu samawati wal ard. Kursiyinsa ta yalwaci sammai da ƙasai gaba ɗayansu. Kamar ka ɗau ɗan dutse ka jefa tsakiyar masallacin nan ma inda za mu iya fahimta. Yaya? To wannan kursiyu kenan. Sannan ita kuma kursiyin ainihin banda ita abin da ke gaba da ita shine ruwa. Kuna ganewa? Eh, ruwa wanda Allah ya ba mu labari wa arshuhu alal ma'i, al'arshinsa tana kan ruwa, al'arshi tana kan ruwan, shi kuma ruwan yana ainihin me kursiyu. Ita kuma wato haka abin yake tafiya. Yanzu ga sama, sai me? Sai kursiyu, sai ruwa, sai kuma al'arshin Ubangiji. To ita ma kursiyun da girman ta duka in aka ɗauke ta da samman aka jefa dangane da al'arshin Ubangiji, kamar ɗan zobe ne a cikin falalin jeji. Haka Allah ya yi. To dai in ka hararo wannan girman, sai ka hararo wanda ya halitta ɗin. Shine Allah, shine alƙadiru, shine alƙawiyu, shine al'azizu, shine aljabbaru, shine almutakabbir. Sai ka gane to fa ba wanda ya cancanta ka ji tsoro sai shi, ko ba wanda ya cancanta ka bauta ma sai shi, shine Allah subhanahu wataala. Wannan ayar in muka duba tana nuna mana me? Ƙudurat irin ta Ubangiji, yadda ya wannan halittun. Sannan can gaba sai Allah maɗaukaki ya ce sun mastawa alal arshi, sannan sai ya daidaita a bisa al'arshi irin daidaitan da ya dace da shi. Wannan ita ce fassarar magabata. Duk sanda ka zo daidai wannan ayar wacce ita maganar daidaiton Ubangiji bisa al'arshinsa wani karatu ne da mu a nan ƙasar sai an ta ƙoƙarin gyara mana fahimtar mu da karatunmu. Domin abin da ake fassarawa a cikin tafsiran da suke da muke ji, domin an ce istawa alal arshi sai a ce istaula alal arshi, ma'ana ikonsa ya mamaye al'arshi, ikonsa. Kuma fassara ba haka aka fassara ba. Ayoyi bakwai suka zo cikin Ƙur'ani, dukkan suna maganar istiwa'in Ubangiji akan al'arshi. Babban malami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa mai suna Al-Aqidatul Wasitiyya ya jero ayoyin kawai ya wuce, malamai suke ta sharhi akai. Aya farko da aka faɗi a cikin Suratul A'raf, inda Allah maɗaukaki ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Wannan aya mun karanto ta sanda muka zo tafsirin Suratul A'raf. Lalle ubangijin ku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki shida, sannan ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Ɗaya kenan ko? Aya ta biyu cikin Suratu Yunus, ita ma mun karanta ta tafsirin mu na jin na bara waccan kenan ko? Ita ma da muka zo ita ce Allah ke cewa inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Zaka ji tana daidai da cikin Suratul A'raf, amma cikin Suratu Yunus take wannan ayar. Allah ke faɗi lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa cikin kwanaki shida, sannan ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Aya ta uku cikin Suratul Radi ita ce wacce muke a kai yanzu. Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa alal arshi. Karatunmu ne yanzu kenan wanda ya ja mana, za mu haɗo waɗannan ayoyi mu fahimce su. Aya ta huɗu ita ce cikin Suratul Taha. Ɗaha, daga nan muka fara tafsiri Suratul Taha, inda Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Waye mai rahama? Allah kenan. Wa qala fi Suratul Furqan, a cikin Suratul Furqan Allah ya ce summa stawa alal arshir Rahman, summa stawa alal arsh ar-Rahman, sai aka faɗa ar-Rahmanu a ƙarshe, wato summa stawa, sa'an nan ya daidaita Alal arshi, a bisa al'arshi, irin daidaiton da ya dace da shi. Ar-rahmanu shine mai rahama. Sai sura ta Suratu Sajada, cikin alif lam as-sajada, ita ma Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Ku ji Allah maɗaukaki ya ce Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su na halittu. Shi ya halicce su fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6, sun mastawa alal arsh. Sannan ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Wa qala fi suratul Hadidi, sura ta ƙarshe kenan ta bakwai, cikin suratul Hadidi Allah ya ce huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Allah shi haka ne? Eh, wato Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa cikin kwanaki 6, sannan ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Wannan ‘yan uwa ƙur'ani ne duk wannan, babu magana kowa sai ta Allah kan istiwa'in Ubangiji. To abin da malamai suke magana, ina gizo yake saƙasa shine an zo fassara. To fassarar Ƙur'ani ba a yin ta da ka da ra'ayi da fahimta, a'a, dole sai ka koma yaya aya ta taɓa fassara aya. Kamar wannan aya duk sashin su ne ke fassara sashi. A'a, akwai wani hadisi da ya fassara ayar, tafsirul Qur'ani bil sunna kenan. Sai ka koma ka ga annabi ya taɓa fassara ayar da wani hadisi. Babu. A'a, akwai maganar sahabbai su Abdullahi dan Abbas, su Abdullahi ibn Mas'ud, me suka fassara ayar? Babu. A'a, akwai maganar ɗalibansu su Mujahid, su Dawus, su Qatada, su ne fa har ka gangaro irin su Imamu Malik, ya suka fahimci aya. Daga nan ba ka da wata fassara kuma da za ka ɗauko kai taka ko ta wani daga baya da ya daban ba waɗancan ba. To dukka wanda suka gabata nan da nake gaya mana, annabi da ya karanta ayoyin nan haka ya karanta masa sahabbai, ba su taɓa cewa ba su gane ba, ba su kuma taɓa mai tambaya ba wai me ake nufi ne da istiwa'in Ubangiji. Kun gane? Sai magana shahararriya da ake jingina ma Imamu na Malik rahimahullah, wanda muke bin mazhabarsa a nan mu 'yan Afirka ta Yamma, kuma muka yadda imam ne shugaba wanda ya rayu a Madina, ya yi karatunsa a Madina, ya rasu a Madina, kujerarsa tana rauda ta manzo sallallahu, wanda zai karatu ya karatu ya ce kullun yu'khazu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadhal qabr. Dukkan mu kowa zai magana a ɗau wata wata a mayan mai, sai ma abucin wannan kabarin ya ishara zuwa ga kabarin manzo. Imamu Malik kenan yayi Muwatta tashi. Sarkin zamanin sai ya ce daga Qur'ani sai ita za a iya aiki, ya ce a bai yadda ba. Sadda ya tashi Madina, wasu sahabbai sun fita sun bar Madina, bai gama tattara hadisan manzo ba. Ka ji masu idan Allah, yau kai in kai ne yau aka ce Buhari kai littafi zai kira ka bila za a buga shi za a yi waye, kafafa za ka yi ta yi. Amma shi ce a'a, haka ko aka yi daga ba aka sami Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah, Abu Dawud da sauran musannafat. Imamu Malik shine aka tambaye shi dangane da istiwa'i, al-istiwa'i, me ake nufi da istiwa'in Ubangiji? Ya ce al-istiwa'u ma'lumun, in an ce daidaito abu ne sananne a luga ta Larabci, daidaito, kun gane, wal kaif majhul. Amma irin na Ubangiji da ya faɗa mana cikin Ƙur'ani ya daidaita bisa al'arshi majhulun, wani abu ne da gaibi ne, yadda baka ganin Allah haka nan baka iya ganin daidaitansa, baka sanya yake ba. Kuma wajibi sai ya ce wal imanu bihi wajibun, amma kai imani da cewa Allah ya daidaita bisa al'arshi wajibi kai da wannan, wajibi kai imani ko ɗarkar a samu cikin zuciyarka. Abin nan magana Imam Malik nake karanta muku, ya ce wa su'alu anhu bid'a, kuma ka zo kai tambaya ma ka ce wai yaya daidaiton Ubangiji yake, wannan bid'a ce. Me ake ce ma bid'a? Abinda su sahabbai ba su tambayi manzo ba, tabi'ai ba su tambayi sahabbai ba, sai zamanin Imamu na Malik, shi ko atba ne, atba'u tabi'i ne, shi aka zo aka tambaya. An ce wannan tambaya kau da kai ya sake kawai kawai, sannan ya bashi amsa, sannan ya ce amma fitar da shi daga majalisinsa, dan bid'a ne.
Ya za ka zo kana tambayar abin da yake imani ake so ka yi da shi, ka miƙa wuya tunda Allah ya ce ya daidaita shi ke na bisa al'arshinsa. To abin da ke damun mutane suke halaka a kan sifofin Ubangiji. Mu yadda da wannan, kar mu yi wata fahimta saɓanin wannan. Kuma sannan ana faɗin wannan dan ka san girman Allah. Masu kora wannan suna cewa an ce Allah ya daidaita wai an masa bigire. Waye masa bigiran? Waye? Shi makan shi, shi ya ce to shi da ya makan shi ya bi, ko kai da za ka canza nashin ka ce ai Allah ba shi gabas, ba shi yamma, ba shi kudu, ba shi arewa, ba shi sama, ba shi ƙasa, sane ka ce yana nan ko ina. Tafsirin magabata ka ce yana nan ko ina, kai da ka ce yana nan ko ina, kai din baka mai bagire ba. Yana nan yanzu a nan da zatin sa inda muke? Yana nan a hotel, yana nan a ina, yana cikin banɗakin kai yana. Wannan fassara ba ta da kyau. Ba wanda ya santa sai lokacin wato Jahamiya. Jaham bin Safwan shi ya fara zuwa da wannan mummuna aƙida ta yi ma Allah bigire ta cewa Allah yana nan ko ina. Dan Allah ya ce yana nan, yana jin ka duk inda kake, jin sana nan. Yana ganin ka duk inda kake, ganinsa ya kewaye halittunsa. Sannan kuma jinsa, ikonsa, saninsa, wannan sifofinsa ne na saninsa da na aikinsa ya siffanta kansu da shi, kuma dole ka yadda. Amma ba yana nuna da zatinsa yana nan ba. Yanzu nan karatun nan da muke, Allah yana ji ko bai ji? Yana ji. Sannan yana sane ko bai sani ba? Sannan yana ganin abin da muke ko bai gani? Duk duniya, duk halittun samai da ƙasai, teku da tudu, Allah jinsa ya ke. Shi ne ake cewa wato ainihin me a cikin suratul, a cikin ayatun abin al-kursi, me muke cewa? Wasiya kursiyuhu samawati wal ard. Ko? Kursiyunsa ta kewaye samai da ƙasai. To kursiyunsa kenan. Sannan ga ruwa gabanta, sannan ga al'arshinsa ita kuma ta kewaye su gaba ɗaya. Sannan shi kuma sai ya ciya da ta a bisanta. Yana sama, shi ya faɗa ma kanshi da kanshi. Nan fa wannan karanta nan ne ya ja mana wannan ko? Dan mu gane wannan, saboda wasu na fassara ba dai sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita a bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Shikenan ya yake wace kai tunanin, tunanin ne da zaka fara yi shine kuskuren ka. Ka yadda ka miƙa wuya, Allah ya siffanta kanshi da wannan. To haka duk sifofin Allah suke gaba ɗayansu. Al-alimu, as-sami'u, al-basiru, al-qadiru, dukkan su haka suke. Ba irin naka ba ne ko bai ma kamata ka kamanta su ba. Kuna ganewa da kyau. Yanzu kai baka jin abin da ake a gidanka, baka ganin abin da ake a gidanka, amma Allah yana ganin duk abin da bayansa suke a ko'ina. Jinsa ya kewaye, ganinsa ya kewaye, ikonsa ya kewaye, saninsa ya kewaye. Shi yasa ba inda zaka je kai wani abu bai sani ba, kai bai gani ba, kai bai ji ba. Shi yasa wannan kana da wannan ilimin na sanin Allah da sifofinsa da sunayensa, to shine za ka zama mai cikakken imani, mai cikakken tsoron Allah, mai cikakken bin dokokin Allah da nisanta hana-hanansa. Kuna ganewa da kyau. To shi yasa dole ne mu dawo fassaran magabata, kar mu tafi fassara wacce aka yi ta daga baya lokacin Jahan bin Safwan, aka ɗauko aka yafa cikin littafanmu na aƙida da sunan littafai na tauhidi, wanda ba daidai ba ne. Duk wanda ya ce maka Allah na nan ko ina, wannan yana da fahimta mara kyau game da Ubangiji, ba daidai ba ne. Allah yana nan ko ina da jinsa da ganinsa da ikonsa da ƙudurarsa, sannan ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Shikenan, kun gane da kyau. Wannan shi za mu riƙe, shi za mu tafi a kai. Sai Allah ya ce gaba, sannan wato wasakhara shamsa wal qamar. Allah ya hore rana da wata, ga su nan an hore mana su kowace. Ku koma ku je ku tambayi masu ilimi na wannan zamanin, masana wato kimiyya na sanin yanayi. Rana amfaninta ga ɗan adam, amfaninta ga tsirrai, amfaninta ga ciyayi, amfaninta ga dabbobi, wacce kai kana ganin ta haka kawai baka san amfaninta ba. Inda amfanin nata za a ce ai maka bil ka biya, za ka iya? Ranan nan ba dare ke yi ba, ɗan kyalloron mana wuta a ɗauke. Ga ta nan yanzu wuta ce, haske ko ina ya keta. Wannan hasken kaɗai ya isa. Sannan ga wani abu da take da shi ɗauke na amfani, ɗumama jiki, ɗumama ƙasa, kai ta amfani.
Ko ba haka ba ne? Wal qamara, da wata Allah ya hore su, ma'ana ya hore su ma ci gajiyar su, sannan ya hore su, sannan su riƙa gudana yadda yake so, kuma a kullum a koyaushe har sai zuwa lokacin tashin kiyama. Wannan lokacin ne kuma shi kenan sai al'amari ya canza. Wato in ba haka ba, yanzu ko suna nan kamar da tayar Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim cikin surat Yasin. Wato rana tana gudana a matabbatarta, wato yanzu kenan har zuwa inda za ta tike tike, wato ranar tika tik, ranar da kiyama za ta tashi kenan. Duk kenan ranar kuma an gama. Allah ka gafarta mana, Allah ka samu ga da ke wannan rana. Zalika taqdirul azizul alim, haka Allah ya ce. Sannan ita rana kun ga mutane gani suke wata halitta ce babba, can da aka yi kafirai yasa suke bauta mata. Wata ma suke ganin wata halitta ce babba. To duk wannan halittun gaba ɗayansu su Allah ya yi su ne, in kana ganin girman su to sai ka koma ka ga girman wanda ya yi su. In dai kana ganin ranar nan tana da girma, tauraron rana, tauraron wata, shi yasa a nan ma ba faɗi sauran ƙananan taurarin ba. To duk yadda kake ganin girman su sai ka koma ka ga girman waye halicce su. Shi yasa Annabi Ibrahim ake kiran shi umma, shi shi kadai. Ana bauta, wasu na bauta ma rana, wasu wata, wasu taurari. Duk ya sa ido ya lura ga rana ta taho ta tafi ta ɓace, shi ma wata ya faɗi, su ma taurarin aka rasa su. Da za a Allah kuma ya bata abin bauta? Ai abin bauta zai zama mai cikakken iko ne, wanzajje ne, wanda bai da farko bai da ƙarshe. Shine Allah kenan subhanahu wataala. Shi zaka bauta mu, shi zan bauta ma, shi za mu riƙe. To yasa Allah yake faɗin halittunsa dan ya nuna girmansa kuma ya nuna cancanta shi ya cancanta a bauta mai. Yasa Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi ma rana sujuda, kar ku yi ma wata sujuda. A'a, wa za ku yi sujuda? Wasjudu lillahi, ku yi ma Allah sujuda, allazi khalaqahunna, wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, inda shi kadai kuke bauta ma. To har yanzu zaka ga mutanen mu akwai goggoben wani, sai ka ga da asuba wai askar zai ko zikiri, sai ga ya kalli gabas, sai zo wata kwana ko wani kan kwalbati yana ta kallon huduwar rana, yana jan carbi na kallo har sai ranar ta huɗu. To me ne, wani zikiri ne kuka ji annabi ya ji ya sa rana gaba yana kallo? Akwai zikirin da annabi ya koyar? Shaidan kawai yake koya ma mutane, dole sai ka yi kwaikwayon masu bautar rana ɗin. Rana zai ta kurawa ido gabas har sai ta doso bau, to shi kuma sai ya tashi. Wanda wannan aƙida ce ta masu bautar rana. Su suke zuwa su sa mata ido su ta kallo, su mata sujuda, sanda kuma ta tafi tebo za ta faɗi na ma su ta kallo su mata sujuda. Shi yasa annabi ya hana sallan nafila ma a wannan lokacin. Sallan nafila sada rana za ta doso bau an ce haramun ce, sada ta tafi bau za ta faɗi haramun ce, da sada ta take a tsakiya. Amma sai ka ga shaidan wai zayyana mu wasu ba za su yi zikiri ba sai sun kura ma rana ido. Mai hattara ƴan uwa da jan shaidan da halaka shi, Allah ya tsare mu. A wata ayar waccan cikin suratun wato Fussilat kenan, a wata ayar Allah ya ce wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Wannan tana cikin A'raf kenan. Allah ya ce yufassilu ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah shi ke rarrabe ayoyin shi dalla dalla ga sunan wanda za su nuna mana cewa shine la ilaha illa huwa, babu fa abin bauta sai shi. Duk wancan a ce ma rana, wata, sammai, kasai, duk ana so a dawo a nuna ma wa ya halatta ka bauta ma, wa ya cancanta ka bauta ma, Allah shi kadai. Haka Ibnu Kasir ya ce yuwadihul ayat wad dalalati addalatu ala annahu la ilaha illa huwa wa annahu yu'idu al khalqa idza sha'a kama ibtada'a khalqahu. Allah shine zai maida halittu kamar yadda ya fare su. Shine bayanan da za mu ji, domin su kafirai inkarin ma tashin kiyama suke, amma shi mumini an rarrabe mai ayoyi wanda za su ƙara sa mashi yaƙini da natsuwa cewa ya tattalin shirin haɗuwa da ubangijinsa. Shine da wannan za ku ƙara imani. Wannan halittu duka Kuma za a zo duk su tafi. To wannan sai ka ƙara sakankancewa, to akwai ranar da za ka haɗu da Allah kenan. To kafin ranar, in shirya ka shirya, mu tanaji abin da za mu je da shi gaban mahalicci. Allah ka sa mu dace. Mai Allah ya ce?
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am. Na'am, Allah ya ce huwa allazi madda al-arda. Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa, wa ja'ala fiha rawasiya, ya sanya duwatsu su zama turaku a kanta ko a cikinta, wa anharan, kuma ya sanya ƙoramai da koguna daban-daban, wa min kulli thamarat, da kuma dukkan kayan itatuwa na marmari shine ya halicce su, ja'ala fiha zawjayn ithnayn, kuma ya sanya su aure aure aure, kowane zaka ga da namiji da mace. Yughshil lailan nahara, Allah yake sanya dare ya rufe yini. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin waɗannan ayoyi da aka karanta mana na wato halittar wato ƙasa da shimfiɗa ta da duwatsu da koguna da rafuna, sannan da bishiyoyi ko mu ce kayan marmari da muke gani, da yadda dare ke zuwa ya rufe yini, shine Allah ya tattara su da ya ce inna fi zalika la ayatin, sai aka ce li ulil, wato li qaumin yatafakkarun. Lalle akwai ayoyi amma ga mutanen nan da suke tintintini. Kun ga maganar tafakkur da ta'aqqul, kullum zaka ji Qur'ani ya maimaita shi. Wato kar kai tamfarin ɗan hankalin ka ɗan uwa. Allah ya baka hankali sai ka zama kamar dabba. Dabba da ba ba ta hankali ba, aiko mata manzo ba, aiko mata Qur'ani ba. Amma kai ga Qur'ani, ga manzo, ga hankali, amma sai ka koma ka zama sai da ka bar bauta Allah ka je kana shirmenka, ka zama kamar dabba kenan. Ga ababen da aka lissafa mana kuma ba wanda zai ce bai ganin su. Shine Ibn Kasir ya ce lokacin wato nan Allah Maɗaukaki da ya mana istidlali da halittun sama, wajen halittar sama yadda take da rana da wata da komai ayoyin da muka ji a baya, to kuma sai ya dawo zai bayanin halittun da ya a ƙasa kuma. Waɗannan fa wato istidlali ne da hujjar da ba mai iya ja da hujjar. Ko akwai sama da aka ce an yi, akwai wani abin bauta da aka ce ya taɓa yin sama? Ko Fir'auna da ya ce shi ma abin bauta ne, cewa yi a sa mai tsani ya leƙa sama ko zai gano Ubangiji. Kaga ashe to idan Allah ne na gaske, ina ruwanka da tsani? Wato daga nan zaka san haukar mahaukaci. Duk wanda bai san Allah ba, in kana neman mahaukaci ka gan shi shikenan kawai. Ba mahaukaci wanda ya sami taɓin hankali bai da ƙwaƙwalwa, ai ba shine mahaukaci ba. Wannan bai da hankali dama shi, amma ɗauki alƙalami a kan shi. Amma mai hankali ga wayo ga basira, musamman irin ta zamanin nan, technology, kimiyya, fasaha, amma bai san Allah ba. Bai san Allah ba. Wannan shine wawa, shine wanda yake cikakken mahaukaci. Domin ga misalai ana gaya mana, Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa. Aka shimfiɗa ta, ga ta nan ta tafi, duk gidajen nan ga su nan akai, hanyoyi da ake ga su nan, hanyoyin ga shi nan yau har a ce an yi ta sama, ta ƙasa, ta ina ne, ana ɗan kwaikwayon wasu ƙasashen ko? Ko ba haka ba ne? Duk wani akan ƙasa ne, tana nan bata ribza ba, bata lotsa ba, sai in Allah ya yi ikon shi ya so wani lokacin ya girgiza don ya nuna ikonsa. Ku yi ƙasa a halaka mutane, amma ba haka ba an shimfiɗa mana ita. Shine wato ainihin waje fiha rawasiya. Sannan ya sanya rawasi, manya-manyan duwatsu kenan, aka kakkafa an tami da bikum, dan kada ta riƙa tangal-tangal da ku ko ta riƙa lotsawa, duk aka kakkafa su ga suna. Ba hikima ba ce ta Ubangiji? Sannan aka sanya mana ruwa, wato anhar kenan, ƙoramai, ba a mai da koguna duk ko ina ba. Ku dubi damina ta zo aka fara tsuga ruwa, aka fara tsuga shi ya cika ma kan hanya, ya cika ƙofar ɗakin ka, zai shigo ɗaka, sai ka fara Allah janye ruwan nan. Saboda an ci gaba kai ne za ka zama cikin ruwan, to kuma ruwan sai ya zama me? Sai zama tashin hankali. Sai aka sa anhar, ƙoramai, canza shi ya taru, sai kenan sai ku rijiyoyi a sa shi cikin ƙasa can ya zauna, ku ta sha iya buƙatar ku. Wancan kuma dabbobi su sha, ku shuka, ku noman rani. Wannan duk ni'ima ce ta Ubangiji. Waye mana wannan?
Sai Allah ya ce wa min kulli thamarat, haka nan kayan marmari, ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Kayan marmari aka sa su aure biyu kowane. In kana noma zaka ga wato dabino akwai mai 'ya'ya ko wanda yake kilili hidai a yanko a kaɗa wancan. Namiji da mace kenan aure, kanya haka, kaɗanya haka, waye, duk shi abubuwan nan zabina zauje ne aure. Har masu kimiyya ne sun yarda da auren ko babu? Har a ce ai wannan mangwaron aure ce, wannan kaza aure ne, wato wai an haɗa auren kenan. Allah ya yi haka, Allah ya so aka sanya komai maza da mata, maza da mata. Wannan dan Allah bai kamata mu yi tsoron Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya tarar suna noman dabino. Dama Makka ba wurin dabino ba ce, bai san harka dabino ba. Sai ya ga sai su yanko kilili sai a je a kakkaba a jikin dabino mai 'ya'ya. Sai annabi ya ce me wannan? Suka ce ai kilili ne muke ne. Ya ce ko ba ku ba zai yake nan. Shekara ta zo ba su kaɗa ba, sai ga dabino 'ya'ya tsire tsire haka, ba su yadda suke ba. Suka zo su gaya ma annabi, ya ce al'amarin ku ne na duniya, ku je ku yi kayan ku. Ashe kaga Allah mai iko kenan, ya sanya komai aure har tsirai, tsuntsaye aure, waye aure, dabbobi duk zaka ga gasu nan. In ka sami bunsuru ka sami akuya, rago, tinkiya, waye waye, saniya, sa, raƙumi, haka duk zaka ta gani aure. Allah ya sa duk wannan ya sanya mana ne domin mu san ikonsa da rahamarsa. Allah ya ce gushin lailan nahara, Allah shi ke sanya dare ya lulluɓe ni. Yanzu ba ga yini ba, to an jima can nan awa 2 awa 3 sai ka nemi hasken nan ka rasa. Waye lulluɓe shi? Allah ya lulluɓe shi ta hanyar zuwan dare. Kuma kai baka isa ka kawo daren ba, baka isa ka kawo rana ba, duk Allah ke tafi da kayan shi. Dan Allah mu ji tsoron Allah ƴan uwa. In ana bayanin rububiyya ta Ubangiji to mu koma mu gane uluhiyarsa. Wannan shine Rabbu mai waɗannan abubuwa, ba mai shi ba mai taimaka mai, ba ya neman tallafin kowa. Wutar neba ga ta ne a ce ana neman kaza ba kaza ba kaza, har yanzu ta ki tsayuwa, ta ki samuwa. Amma rana gashi nan sha muke, amma babu bil, ba komai, mai rana kuma kangare masa ake. Ya kamata mu gane inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu tuntuntuni, wato tuntuntuni dangane da yadda ainihin Allah ke halitta sa kenan, da yadda yake aje komai. Kaga magana tuntuntuni ana son shi kenan. Aya ta gaba mai Allah ya ce
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان، صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun. Hakanan har wayau a cikin ƙasa ɗin nan da muke gani akwai yanki yanki wanda yake suke maƙwabtaka da juna. Maƙwabtaka ƙasa ce ga ta nan shimfiɗa an gaya mana, amma a cikin ta za ka ga wannan ƙasa ce mai kyau tana maƙwabtaka da waccan mara kyau. Nan ƙasar kanwa, can ƙasar wuri mai dausayi, can kuma mai dausayi, can mai fako, kuma duk a ƙasa suke, amma kuma sai dai su maƙwabtaka can daban can daban. In kana noma ka je kai shuka wurin ƙasa mai kanwa ba za ta ba, in ka je wuri mai dausayi ta yi. To shine Allah ke gaya mana wa fil ardi qita'un mutajawirat. A cikin ƙasa akwai wani yanki da suke maƙwabtaka juna. Maƙwabtaka ta kowace fuska, kalar ƙasar daban, ta can ja, ta can koriya, ai ta can fara, ta can yashi, can dutse, can tsakuwa, haka ko? Haka kuma shukar ta ma inda za a yi za ta zama ta nan daban, ta can daban, mutajawiratun kenan. Wa jannatun min a'nabin, har wa yau akwai gonaki na inabi, wa zar'un, sannan da gonaki na shuka, wa nakhilun, da gonaki na dabino. Duka a ban ƙasa an sa mana wuraren lambu kenan, da wuraren shukar rani, da kuma wuraren da ake noman dabino. Ana yawan faɗin dabino saboda su can lokacin shine abin da ke gabansu wanda za hankali zai gane.
Allah ya ce sinwanun wa ghairu sinwanun. Su ɗin nan akwai wanda suke tushiyarsu ɗaya, wato guda za ta tafi kamar tushiyar dabino kenan. Sannan kuma wa ghairu sinwanin, akwai kuma wanda yake ba tushiya ɗaya ba ce. Kuna ganewa? Zai zama ya rarrabu, dabino in yi haka zai tafi har ya sama can. Akwai wanda kuma zai fito ya 'ya'ya a gefe. Ko ba haka ba ne? Masu harkar noma sun san wannan. Ko dawa nan ka shuka tushe ɗaya za ta iya 'ya'ya biyar, bakwai. Shi yasa ma aka ce ƙwaya ɗaya za ta koma bakwai, zangarniya bakwai, ta fitar da 'ya'ya sama can. In ta tashi ta zama haka. Mai take ayaba in ka shuka ta za ka ga ta fitar da 'ya'ya. Amma akwai abin da shi haka zai fita. Wato a cikin abin da Allah ke samarwa na kayan marmari da ake shukawa, akwai wanda suke wato wanda suke tushensu ɗaya, akwai wanda suke da tuwasunsu daban-daban kenan. Eh, Allah ya ce yusqa bi ma'in wahidin. Dukkan su ababen da suke fita na kayan shuka, kayan marmari, ana shayar da su ne da ruwa ɗaya, bima'in wahidin. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukli, kuma sai mu fifita sashin su akan sashi wajen ɗanɗano, wajen abinci, wajen ci kenan. In ka tashi ci sai ka ji wannan ya fi daɗi akan wancan. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. A cikin wannan shi ma akwai ayoyi ga mutane masu hankali. A zan ce tafakkarun, nan kuma sai aka ce yaqilun. Da al'aqalu da tafakkur duk abu guda ne. Malamai suka ce ta magana tafakkur sai kai tunani, sannan kuma za ka zama mai hankali. An baka tunani za ka zama wawa kenan. Shi yasa wawa ake kiran shi wawa, saboda shi ba ruwan shi da tunani. Don kai tunani hankali zai zo maka ka gane wannan ababen da aka gaya mana akwai aya. Yanzu muka duba ya'yan uwa, abin sha'awa, abin mamaki, abin kudura ta Ubangiji dangane da kayan da ruwa ke fitarwa. In ruwan sama ya zuba, mai inabi zai shuka, ko mai dabino zai shuka, mai tuffa, mai duk kowa zai shuka. Ruwan da za su tsotsa su yi ruwan ɗaya ne, kala ɗaya ne, amma kowane abu abin da zai fitar kalar shi daban, ɗanɗanansa da launinsa da kalarsa da ganyensa, komai daban. Ka dawo shukoki irin namu, ɗata, yalo da ɗata ba suna kama da juna ba, amma sai ka je wajen ci, wannan ɗaci, wannan bauri, wannan ma ɗaci, irin su me ake kira shi, gauta, ko ba haka ba ne? Amma duk sai ka ga suna kama da juna. Haka haka za ka yi ta gani, wannan ka sha ka ji zaƙi, wannan ka sha ka ji zaƙi tsami, domin lemon tsami da lemon zaƙi, kuma duk ruwa ɗaya ake sha da su, amma in sun tashi kowane daban. Shine Allah yake gaya mana a nan. Sannan ku duba yadda Allah ya halitta ko ɗan adam, ruwan da za ka ɗauka ka sha ɗaya ne, amma ruwan da ke fita jikinka iri daban-daban ne. Ruwan fitsari, ruwan mani, ruwan hawaye, ruwan me, ruwan gumi. Duk wannan ruwan da yake fita daga jikinka, daga ruwan da ka sha ne wance ya fita. In mace ce a ce ruwan nono da ɗanta ya sha, ruwan fitsarin da ka je ka fitar, ruwan binnan hawaye da zai zo maka, ko ruwan gumi da zai fito maka duka, amma ruwa ɗaya ka sha. Wake canza wannan, wake wannan aikin? To dan me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Wani likita zai iya tsara maka jikinka ya wannan jikin ya mai da can nan kaza can kaza, kuma daga abu ɗaya. Amma duk muna gani wannan ana gaya mana, wai ba a tunani kuma ai a ɗau mai wannan a haɗa shi da wani wajen bauta. Shi yasa fa Allah ke ta faɗa mana inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Akwai ayoyi game da abin da ake gaya mana nan. Ka duba kai kan duk abin nan da ake faɗi, ba wa'azi ne da ɗan binni sai shi zai gane ko sai ɗan ƙauye ba. Duk abu ne ka gani kai ɗan binni ne baka san kayan shuke-shuke ba, ai ga sama nan a kanka an maka bayanin ta, ga ƙasa kana ga duk inda kake. In kuma kai ɗan ƙauye ne, ga kayan shuke-shuke nan duk ka san su yadda suke iri-iri, kuma dukkansu Allah ya yi su, kuma shine ya ba mu su don mu amfana da su, kuma don ya nuna mana ikonsa shine Allah ko sai wasu ka ci ka ji daɗi, wasu shine Allah ya ce ya fifita su sashi akan sashi wajen ci, wajen daɗi, wajen amfani da su. Amma duk sai mu zauna mu take mai wannan ni'imar, mai wannan baiwar, mai wannan halittar, sai mu ɗau wani mu haɗa shi da shi wajen bauta.
Ko abin da yake mu ce wani ma na yi ba shi ba, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke azurtawa, shi ke talauta, duk abin da ka gani wanda ya bai kamata ka ce wani na yi ba. Wannan rububiya kenan ta Ubangiji, wacce take tabbatar da rububiya, wato uluhiyya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar an nuna man lokaci, na jin kila ya kare ko? To, abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a lada. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana ga baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Allah ka sa Qur'ani ya zama shiriya a gare mu, ya zama haske a gare mu, ya zama mai ceton mu. Akwai baiwa Allah da jiya Allah ya mata rasuwa da daddare, yau aka kai ta da safe ƙarfe 8, wato wacce muke ce mata mai koko ko ada ko baba, duk sunayenta ne. Allah ya gafarta mata. Wannan baiwa Allah mata ce mai haƙuri, mai iya zama da jama'a. Ta zauna da mu lokacin da ake kyamar mai ma da awa sunna a nan unguwar. Hasan da an ce kai ahli sunna ne, kyamar ka ake, gudun ka ake. Ba yanzu ba, yanzu neman ahli sunna ake. Eh, amma da gudun shi ake, ba ma a so a zauna da shi. A ce a wannan ai dan izala ne. To Adama, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ta zauna da mu, bata taɓa kyamar abin da muke na sunna ba, bata taɓa cewa dan me ba. Allah ya karɓi ranta jiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makoma. Abin da ta bari na zuriya, Allah ya musu albarka. Abin da ta bari, Allah ya fi mutu. Nan shi ma akwai ɗan uwa da muke tare da shekaran jiya ne ba mu labari an gan shi an kidnapping ɗin shi wajen wata 4. Ya ce an gan shi amma kuma kama ɗaya daga cikin wanda suka kidnapping ɗin. To wai an tafi kuma za a je a taho da shi. To ko da aka je, su masu kidnapping ɗin sai suka yi sai suka ga shi ya san ɗaya daga cikinsu. To dalilin wannan sanin kawai suka kashe shi. To yanzu dai shi ma ya zama ajalin shi ya zo. Muna haɗa su duka, muna masu addu'a, Allah ya gafarta masu, Allah ya sa ya huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Akwai wasu su ma ƴan uwanmu can wajen Kauru ake ce mata, cikin yankin Zazzau kenan, su ma an kama su, su biyu daren shekaran jiya kenan, suna wurin yan kidnapping ɗin yanzu. Muna neman addu'a Allah ya ga Allah Ubangiji ya bayyana su, Allah ya fidda su daga hannun wannan makiya, da dukkan wanda suke cikin yanayi na rashin daɗi, Allah ka sani, Allah ka yaye masu, Allah ka fishe su, Allah kuma ka tsare mu da wannan fitintunu. Da muna ta jin abin kamar ya sauƙi saboda kila rashin kuɗi a hannu, to kuma yanzu abin yana nema ya dawo. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da wannan fitintunu. Allah Ubangiji ka taimaki shugabanninmu, ka riko da hannunsu. Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ai azumi da muke, Allah ya sa ya zama sababin samun gafara mu da rahama mu. Allah Ubangiji ka karɓa mana ibadunmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.